عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. رواه البخاري. Wannan hadisin Bukhari ne ruwaito shi. Yace daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sassuma ya ce lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi, mumini ba zai gushe ba yana cikin yalwa a addininsa, ma lan yusib daman haraman, matukan bai zudda jini wanda yake na haramun ba. Wato matuƙar mumini bai kashe wani rai wanda bai da haƙƙi, wanda ba tare da haƙƙi ba, to yana cikin yalwa a addininsa. Amma yana kashe wani rai to ya shiga kunci a cikin addininsa, domin akwai narko da Ubangiji subhanahu wataala wato ainihin ya masa narko na azaba da ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Dukkan wanda ya kashe mumini da gangan, da gangan ba tare da kuskure ba, kuma ba tare da wani haƙƙi wanda ya cancanci a kashe shi ba, to sakamakonsa wutan jahannama ne. Kuma Allah ta'ala ya fushi da shi, ya tsine masa, ya tanada masa azaba wanda take wato ainihin mai girma, ya tanada masa azaba wanda take mai girma. So da haka wannan kuncin na cewa ga narkon azaba da yake a kanka na lahira, wutar jahannama, aka ce zaka dawwama a ciki, sannan fushin Ubangiji ta'ala, tsinuwar Allah, ga azaba mai girma, wannan kawai idan mutum ya tina shi ya ishe shi kunci. Sannan bayan nan dukkan wanda ya kisan kai, to ko shakka babu akwai kunci a rayuwansa ma, akwai kunci komin fajircinsa, wannan abun sai ya dinga damunsa. Shi yasa da kafin ta'addanci yayi yawa, lokacin babu kisan kai sosai, idan mutum ya kisan kai yana da wahala bai kawo kansa ba. Idan aka nema, aka nema, aka rasa shi, sai jini ya haushi ya zo yana bayani da kansa, a samu kafan da za a gane shi ne, a zo a kama shi a masa hukunci. To yanzu ma ba wai ba sa shiga kuncin ba, amma tunda suna da yawa ne ba ɗaiɗaiku ba ne, shine suka ɗaura ɗamara da yaƙi da mutane. Amma duk da haka kuma duk wanda aikinsa ta'addanci ne, kisan kai ne, yana kashe mumine, ko shakka babu yana cikin kunci wanda ƙarshenta kuma bai zai gama da duniya lahira, abin nan lafiya ba. Dole yau da gobe dai dumunsa sai ya cika, yau da gobe, ko ya mutuwa ta walakanci, ko a kama shi, ko ya shiga wani hali a cikin rayuwansa wanda a ƙarshe ba zai gama da duniya lafiya, abin nan lafiya ba. Saboda me? Saboda haƙƙin jama'a da ya shiga. Bayan haƙƙin wanda ka kashin, akwai haƙƙin iyalansa, akwai haƙƙin ƴaƴansa da matansa da iyayensa da jama'ansa, ka shigar da su kunci da baƙin ciki da ɓacin rai. Ina za ka tafi da wannan haƙƙin? Ta za ka gama da duniya lafiya? Ba za ka gama da duniya lafiya ba. So da haka kuncin rayuwa yana tare da wanda yake kashe mumini. Sannan akwai kunci na addini, shine ba za ka zama mutumin kirki ba, ba za ka zama mutumin kirki ba. Duk mutumin da yake zudda jinin muminai, bayan da za a iya zama mutumin kirki. A to za ka same shi yana kiyamun laili ne, ko yana azumin nafila, ko yana zama yana subhanallahi wa bihamdi subhanallahi azim, ko yana astaghfirullah, yana zikiri. Allah bai zai bashi wannan daman ba. Domin zunubai idan suka maka yawa, bautan Allah ma ba za ka iya yi ba. Alfasha in ta maka yawa ba za ka iya ibada ba. Saboda ka samu daman ka yi ibadan ma, wannan rahama ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Idan kana saba masa, ina zai maka wannan baiwan? Ina zai maka wannan kyautan? So da ka shiga kunci addinin ka, kai addinin ka haramun kawai kake son ka aikata, amma ba dai addinin ba. Ba za ka iya aiki da abin da shari'ar musulunci ya zo da shi ba. Sai dai ka ƙara dulmiya cikin sabon Allah kawai, kullum kana ƙara dulmiya. Ga kunci na rayuwa, don Allah ka duba yan ta'addan nan, duk wanda aka kama kake ganin sa. Mutum yayi watanni bai aski ba, ya kake ganin kansa, ya kake ganin fatan jikinsa? Wata nawa bai yi wanka ba, me yake ci? Da ka gan shi ka san yana cikin tashin hankali, dama a rayuwarsa a cikin damuwa yake, yana cikin kunci a rayuwarsa. Haka duk wanda aka kama aikin nafin na wani ko wani abu, za ka ga duk cikin kunci ne. Duk wahalan da yake sha da dakon bindigan da yake da kwana a jeji, idan an karɓi kuɗin sai a ce nawa aka baka, sai ce 200,000, 150,000, wani ma 50,000, wani 20,000. Duk wahalan da yake sha da dako da yake na bindiga da shiga tashin hankali da kwana a jeji da rashin kwanciyar hankalin, Duka sai ka ga ba wani abu ba ne. In ya karɓi miliyan 5 ko 10, in ka ce ina kuɗin suke, ba zai iya nuna maka ba. Ina kuɗin suke, ya kashe su, ba su da albarka. Wani ya karɓe su ya masa wayo, shi dai kawai yana ta'addanci kawai, amma ina jin daɗin rayuwa a ciki? Yanzu wanda yake cikin gari ba da 30,000 ya fi shi jin daɗin rayuwarsa. Zai kwanta ya bacci a cikin gida, a cikin ɗaki, ya kulle, ya ɗauko mayafinsa ya yafa, ya yi wankansa da soso da sabulu, ya shafa mai, ya wanke rigansa, ya sa ya fita, ya samu ɗan abincinsa mai kyau ya ci. Shi kuma ba wancan a cikin wahala yake, a cikin tashin hankali. To saboda haka dukkan wanda yake kashe bayin Allah yana cikin kunci a addininsa, yana cikin kunci a rayuwarsa kuma. Kuma haka zai kare a ƙarshe, kuma babu albarka. Haka rayuwar za ta ƙare saboda alhakin mutane da yake kansa. Yanzu wannan sana'a ne da mutum zai ɗauke tare ya dinga cewa wai wai sana'a yake yi, wai sana'a ne, kowa da hanyar cin abincinsa. Kashe al'umma da ƙwace musu dukiya a ce su ne hanyar cin abincinka? Ai ka yi asara duniya da lahira. Abinda Allah baya so ka ce shi kake, kuma shine kake son ya azurta ka, ta ya zai azurta ka? Dukiyan da take ta haramun ma, wanda bata kai wannan ba, ba ta kisan kai ba ma, ina za ta yi albarka, ina za ka ji daɗin ta, ballantana ka kashe ran mumini, ka kashe bawan Allah musulmi, ka zo ka ce kuma za ka yi arziki ko za ka ji daɗin rayuwar duniya. Ta ya zai yiwu? Allah tsoron ka yake ji ne? Ya haramta abu, in ban da shirka ba abun da ya kai kisan kai laifi, babu ta'addancin da ya wuce kisan kai da ƙwace dukiyoyin al'umma. To ta ya za a yi a ce mutum yana cikin kwanciyar hankali? Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan shine sana'a, to ya sani cewa kuma yana cikin kunci da tashin hankali a rayuwarsa, bai zai yi albarka ba, bai zai yi walwala ba, bai zai samu nitsuwa ba, bai zai samu kwanciyar hankali ba. In an je lahira kuma ga azaba guda huɗu da suke jiransa: wutar jahannama, abin nan fushin Allah ta'ala, da tsinuwar Allah, da kuma azaba wanda take mai girma. Saboda haka ba ka ci riban duniya ba, ba ka ci riban lahira ba, kana cikin wahala. Wannan hadisi yana nuna mana yana da wuya, yana da wahala wanda yake kisan kai a masa afuwa, ya samu afuwan Allah, yana da wahala. Me yasa? Galibi don aikin mutum ta'addanci ne, to ƙarshen ta kashe shi za a yana ta'addanci, shikenan ya mutu akan ɗan ta'adda. In ya je lahira me za a tashe shi? Ɗan ta'adda za a tashe shi. Inna ma yub'asu al-abdu ala ma mata alayhi, ana tashi mutum akan abin da ya mutu akan sa. Za a tashi mutum akan abin da ya mutu akan sa. To idan ya mutu din yana ta'addanci, yana kashe mutane, Allah ta'ala zai gafarta masa? Zai shiga cikin mashi'ar Allah? Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Allah yana gafarta in ba masa shirka ba ga wanda ya ga dama. Wasu suka ce shi kan har abada ba za a gafarta masa ba. Abdullahi bin Umar ya ce ba za a gafarta masa ba. To ai dama wanda Allah ya ga dama ya ce ko? To ne wayannan yan ta'addan, Abdullahi bin Umar yana gani Allah bai zai ga daman gafarta musu ba. Saboda me? Saboda waccar ayan. Wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon sa wutar jahannama, khalidan fiya, zai dawwama a ciki. Allah ya fushi da shi, ya tsine masa, ya tanada masa azaba mai raɗaɗi. So kaga ko da akwai yiwuwan Allah ya gafarta masa din, amma yana da wuya. Don yanda Allah ta'ala ya jijjiro irin uquba da zai masa, yana da wuya ya yafe masa. Amma ramar Allah tana da akwai wani ya yafe wa wani kuma. Don da aka ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, abin da bai kai shirka ba Allah yana yafewa in ya ga dama. Ai ba cewa aka duka zai gafarta musu ba, in ya ga dama. Kaga mutum yana cikin mashi'ar Allah kenan. Allah ya ga dama ya gafarta masa, in bai ga dama ya azabtar da shi. To zai iya shiga cikin ganin damar Allah din. Allah ta'ala in ya ga dama ya gafarta masa din, saboda faɗin Ubangiji ta'ala: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Cikin Suratul Furqan Ubangiji ta'ala ya ce mumine bayin Allah na gari, ibadur Rahman kenan, su kan ba sa bauta wani in ba Allah ba, kuma ba sa kisan kai, ba sa zina, ba sa kisan kan ran da Allah ya haramta a kashe shi, kuma ba sa zina. Duk wanda ya haka Yayi babban laifi kuma za a ninninka masa azaba ranar alkiyama. Allah ta'ala ce sai dai wanda ya tuba ya imani ya aiki na gari, to wayannan Allah ta'ala yana canja musu munanan ayyukansu su zama kyawawa. Allah mai gafara ne mai jin kai. So in Allah ya ga dama zai iya gafarta masa, amma yana da wuya. Wannan kamar mutumin da yake cin haramun ne, wanda maza sama ya ba da labari ya ce fa anna yustajabu lahu, ta ya za a amsa masa? Ma'ana yana da wuya a amsa masa saboda yana cin haramun. Duk ko sharuɗan addu'a duk ya cika su, amma cin haramun zai hana a amsa masa addu'a. Zai yi wa amsa masa wani lokacin don a masa talalan. To shi ma wannan haka. Saboda haka duk abin da za ka yi a addininka, duk abin da za ka yi na wani abun kirki, na alheri, na wani ibada da sauransu, da zaran kana kashe mumine to ka samu matsala a wannan babin. Za ka shiga shirk, za ka shiga cikin kunci. Allah ta'ala ba zai baka daman kai ayyukan da za ka je ka shiga aljanna ba, saboda kana yin abun da baya so, kana yin abun da baya so, kana kashe muminai ba tare da haƙƙi ba. So Ubangiji subhanahu wataala yana gafarta wanda ya ga daman ya gafarta masa. Ibn al-Arabi amanan wannan hadisi ya ce al-fushatu fi dini sa'atul amali salihah. Yace kunci a addini shine yalwan ayyuka na gari. Duk wanda abin nan yalwa a addini, afwan, yalwa a addini shine yalwan ayyuka na gari. Da aka ce in mutum bai kashe mumini ba zai zama yana da yalwa a addinin sa, ma'ana za a same shi mutumin kirki, yana sallah, yana azumi, yana sadaka, yana dukkan ayyukan da ake na alkhairi, taimakon bayan Allah da zikiri da sauransu, saboda bai zudda jinin da Allah ta'ala ya haramta ba. Amma yana zudda wannan jinin bai zai samu daman yin wa'annan ayyukan ba. Kaga ya shiga kunci a addinin sa kenan, yana kisan kai shikenan ya shiga wato ainihin kunci. In dai ya kashe ran da Allah ta'ala bai ba da umarnin a kashe shi ba. Manzon sama yana cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ida thalathin: an-nafsu bin asayyibu dhani wan nafsu bin nafsi wat tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a. Ba halatta mutum ya zudda jinin dan uwansa musulmi sai ta hanyoyi guda uku, ko ba halatta a zudda jinin musulmi sai ta hanyoyi guda uku. Idan mutum ya yi zina dama kuma ya taɓa aure, wannan za a jefe shi, kaga hukuma ne take wannan aiki, a masa hukunci a jefe shi har ya mutu. Ko wanda ya kisan kai shi ma a kashe shi, ko wanda ya ridde bar addininsa a kashe shi. Wai na ba guda uku ana kashe mutum da su da haƙƙi ne. Amma in ba haka ba to in ka kashe wani kuma ka kashe shi ba tare da haƙƙi ba, kuma Ubangiji ta'ala zai kama ka da wannan. Sannan manzo sama ya faɗi narko da yawa akan abin da ya shafi kisan kai. Yace la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'din, kar ku dawo kafurai bayana shashin ku na dukan wuyan shashi. Mun fassara wannan hadisi, ma'ana aikin kafurai ne kashe juna, musulmi ba a san su da kashe juna ba. In sun dawo suna kashe juna sun zama kamar kafurai. A wani hadisi ya ce zawalu dunya kulliha ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim. Duniyan nan ta gushe gaba ɗaya fi sauƙi wajen Allah akan kashe ran mumini wato ainihin guda ɗaya, akan kashe ran mumini guda ɗaya. Saboda haka ran mumini abu ne mai tsada, kashe shi kuma yana shigar da mutum cikin kunci na addini da rayuwa da kuma kuncin lahira. Abdullahi bin Umar yana gaya wanda ya kashe rai da gangan ya ce tazawwan min al-ma'il baridi fa innaka la tadkhulul janna. Yace kai guzurin ruwa mai sanyi a nan duniya ka sha, amma a lahira ba za ka sha ba, ba za ka shiga aljanna ba, ba za ka shiga aljanna ba. To idan muka lura musulunci ya haramta a kashe dabbobi ma, dabba ma fa in dai ba mai cutar da kai ba, ba a yadda ka kashe ta ba. Yanzu wani ya kashe kyanwa da yunwa ya zama sababin shigan sautar jahannama, kamar yadda manzo sama ya ce dakalat imra'atun an-nar fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wala arsalaha ta'khulu min khashash al-ardi hatta matat hazala. Wani mutum, wata mata ta shiga wutar jahannama saboda mai, saboda kyanwa da ta tsare ta. La hiya at'amatha, bata ciyar da ita ba, wala arsalatha ta'khulu min khashash al-ard, bata sake ta taci daga kwarin ƙasa ba har ta mutu saboda yunwa ita kyanwan. Wannan matan ta shiga wutar jahannama. Saboda haka ka kashe kyanwa ka shiga wutar jahannama. Ina ga wanda ya kashe mutum, ina ga wanda ya kashe mutum, ina ga wanda ya kashe musulmi, ina ga wanda ya kashe bawan Allah mutumin kirki, ila yana sallah, Yana la ilaha illallah. Ina ga wanda ya kashe shi ya ƙwace masa dukiya, shi kuma ina zai shiga? Tunda wanda ya kashe dabba kyanwa dai ya shiga wutar jahannama. Dabbobi ba a yadda ka kashe su ba, sai dai dabban da take kashe mutum, take cutar da mutum. To ina ga kuma mutane, bare mumini dan uwanka, ba gaira ba dalili, babu wata hujja, ka zo ka dira masa ka kashe shi, yana harkokinsa, bai damu da kai ba, bai tsokane ka ba, yana ɗan neman abincinsa ko yana karatunsa ko yana ibadansa a wurin ibadansa, sannan ka zo ka dira masa ka kashe shi. Me za ka je ka gaya wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Saboda haka dukkan wanda ya ɗauki wannan shine sana'a, to ya sani kuma cewa yana siya wa kansa wutar jahannama ne, shi dai wanda ka kashe. Muna fata Allah ta'ala zai karɓi shahadansa, domin hadisi ya inganta: man qatala duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi saboda kare addininsa ya yi shahada, wanda aka kashe shi don kare ransa ya yi shahada, wanda aka kashe shi saboda kare dukiyansa ya yi shahada, wanda aka kashe don kare mutuncinsa shine iyalansa. Ka zo za ka yi barna da iyalansa, ko za ka kashe su, ko za ka yi fyaɗe ko wani abu, ka kashe shi, to shi ma ya yi shahada. Kaga wanda kake kashe wannan su kam kana musu gata ne. Shi yasa an je lahira za a kawo wanda ya kisan kan, a ɗauko wanda aka kashe, sai ya ce Ubangiji ta'ala: ya rabbi salhu lima qatalani, ya Allah ka tambaye shi me yasa ya kashe ni. Baka da hujja wajen Allah ta'ala. So da haka idan ka kashe shi ma ka yi masa gata ne, kai ne wanda kai asara, kai ne kai asara, kai da ka kashe shi ɗin. Kuma wannan haƙƙin yana nan yana binka, yana nan yana binka. So da haka ba za ka gama da duniya lahira abin nan lafiya ba. Duk wanda ya ɗau sana'a kashe mutane da ƙwace dukiyansu ba zai gama da duniya lafiya ba. Ubangiji ta ya kare mu da karewa.